To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad. Muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Gane gane ga Bahagon Ali Kawoje, wanda cikin izinin Allah ya dire yanzu yanzu a jihar Nasarawa, Maraban Nyanya, gidan damben Idris Ɓamɓarewa yau Ladi ke yau za mu ce Asabar kai, wanda ya daidai da za mu ce 27 ga wannan wata na 12 na satin ƙarshen shekara. Ga Bahagon Ali Kawoje ya dire jihar Nasarawa, ya cika alkawari inda ya zo ba da fansa na Sarki Ali Kanin Bello. Ya zo ba wa ɗan Yalan Tula fansa na damben da zai fafata gobe da shi na fansar Sarki Ali Kanin Bello. Amma kafin wannan, Bahagon Ali Kawoje, zan so ka ɗan gaida 'yan kallo dai kafin miƙa ma wani saƙo na wani masoyinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya, ina gaida kowa da kowa da fatan kowa yana lafiya. Mai magana dai Bahagon Ali Kawoje ne, Bahagon Baba Sai Allah. Mi hinna kowa da kowa, gorko e debbo, suka pettel e manya, mi hinna kowa da kowa, gono to ɗi gono to ɓadi. Mi hinna kowa da kowa.
Mu ce champion.
Champion kenan.
Eh, champion.
Maraba kenan.
Champion ya ci Ali Kanin Bello ko? Yanzu in Ali bakin ka in ce Ali Kanin Bello, in ka isa ka zo Maraba, in faɗa?
Faɗa mana.
To Ali Kanin Bello, idan ka isa, gani na zo Maraba, in ji Bahagon Ali Kawoje. Ka biyo ni Maraba, zan baka fansa, haka ne? Eh, ko ba za ka ba da fansa ko ba ka
A so kai sosai kai.
A shirye kake?
Ai, Nan gida gida da yayi.
To akwai wani bawan Allah masoyinka wanda ake kira Liman Uban Sawu Mai Tantalaye daga Jega ta jihar Kebbi. Liman Uban Sawu Mai Tantalaye daga Jega ta jihar Kebbi. Ƙaramar hukumar Jega kenan ko? Ta jihar Kebbi. Ya ga wasan da kai, wanda ya ce ya ga ka buge sarki. Ka buge sarki, wai sarki sai da ya faɗi sau uku. Da ya faɗi ya ƙara tuntsirawa. Haka ne? To ya ce ya ji daɗin wannan kisa. Ka san dai in aka ce Jega ai gurmaɗa ne.
A sosai kai.
To, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri, zan gaya ma saƙonsa, zan miƙa ma saƙonsa. Ya aiko maka da kuɗi ₦5,000. Ya ce a ba Bahagon Ali Kawoje ɗan ci kaza kafin sarki ya zo a ƙara bashi fansa.
Insha Allah.
Ya ce ka ci kaza. Me za ka ce wa Liman Uban Sawu Mai Tantalaye Jega daga ƙaramar hukumar Jega ta jihar Kebbi?
Liman Uban Sahu, na gode ƙwarai.
Uban Sawu.
Na gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri. Allah ya rufa asiri. Mi yetti ƙwarai. Hana sadda. To min boto Allah ma jaɓi mi nyernan. To pira nan mi nyerna mi daro maɗa ya isammeya.
Gaya musu, Gaya musu da Hausa.
Allah hoddiri. Insha Allah Liman, na gode ƙwarai, na ji daɗi, Allah ya saka da alheri, Allah ya rufa asiri. Ni kuma yaƙi zan tsaya in zagi ce in yi bakin ƙoƙari na. Idan zan ta koda an ci ni dai ba za a rena min da hankali ba in Allah ya sadda. Sabuwar shekara, sabuwar dambe.
Bahagon Ali Kawoje.
Ali.
Ga dambe, ka shigo jihar Nasarawa yanzu. Ka san dama an ce kyan alkawari cikawa.
Cikawa gaskiya.
Kalli kyamara. Dan ban so a ce ka katse ne fa. Ƴan kallo suna kallon ka, duniya na kallon ka. Ban so a ce Bahagon Ali Kawoje ya katse. Ga ka ka shigo jihar Nasarawa nan kuma dan baka zo fafatawa na fansar Sarki Ali Kanin Bello. Wanda zaka fafata da kai da ɗan Yalan Tula. Ko?
Ta.
Ɗan Yalan Tula, kai da shi nawa da nawa kuke dai? Ni na tambaye shi amma ya gaya mu, amma kai ma bara ta bakin ka.
Eh, gaskiya bibbiyu muke.
Biyu. Ya buge ka sau biyu. Kai ma ka buge shi sau biyu.
Eh, na buge sau na buge sau biyu. Ya buge ni a Katsina, shi ya fara buge ni Katsina. Ni kuma na rama Katsina. Mun ka dawo nan Maraba na ƙara mai. Mun ka koma daidai ya ƙara mini.
Ya ƙara biyu da biyu
Shi ya rama, ni na buge shi na tunhaye biyu yana guda, sannan mun gaji shi kuma ya tunhaye.
Ya rama.
Eh.
Yanzu biyu
Bayan wannan kuma mun ƙara yi bata kisa ba, amma bai tsaya ba. Amma gobe idan Allah ya kai mu, to za a yi wadda za a yi kare da goyon kura insha ma Allah.
A wannan gidan dambe ne da su ɓamɓarewa.
Lalle, Don insha Allah gobe in dai mun aje kafa, ya an tsaya ya aje kafa, to na san in Allah so wani mu kan zai faɗi dai dan mai duka.
Bahagon Ali Kawoje, wannan damar za ku fafata da ɗan Yalan Tula ya ce ranar da ka buge sarki, ya ce bacci kaɗan kaɗan yake ɗaukar sa.
Insha Allah.
Don haka shine ya ji zafi. Shi ya roƙa ya ce a samu ku damben kuɗi.
To bai da matsala. Allah ya kai
Don haka ya ce gobe ba wai yana so ya ga ka faɗi ta nan ba ne, ko ka faɗi ta nan, ko ka faɗi ta nan, a'a, Wai tuntsire yake so ya ka faɗi, ƙafafuwanka sun kalli sama, haka yake so ya kai. Ka shirya karɓar wannan ko kuma dai baka shirya ba? In baka shirya ba yanzu ma a'a, dakata, saurari mana. Idan baka shirya ba yanzu yanzu mu haɗa maka kayanka, dare bai ba, sai ka koma inda ka fito.
Allah ya kai mu. Ai yi da fashi shi ka bata aiki yaro.
Eh.
Yi da fashi shi ka bata aiki yaro. Allah dai kai mu gobe mu gani. Kawai.
Yanzu akan wannan damar da zaka yi gobe ga gobe, kamar yadda ka shigo jihar Nasarawa, ɓanɓarewa da mu ya ce shi duk damban da ake cewa an yi ka buge sarki, shi ko a waya bai gani ba. To dan haka ya ce shi yana so a yi damben fansa dan sarkin ya so ya zo. To ko sarki tsorata yayi ko me ya faru? Yanzu ina so ka gaya sarki, ka faɗa da baki ka, ba ni in are bakin ka ba, ka ce sarki in ka isa ka zo mar ba gani nasu.
A ba shi
Eh, a aka faɗa.
A ba shi dan kuri yayi abin yayi zaman ne.
Ba za ka ce in ya sai zo maraba ba, ko dai tsoro kake ne?
A'a, babu wani magana tsoro.
Eh, to ga yawa yan kallo, ai in ka ga yan kallo kila shi zai sa ya zo ya baka fansa.
A'a, in yayi A'a, in yayi ra'ayi shi zai zo.
Ko dan ya zo ya baka fansa ba karɓa ba ne.
Ko kuma ko bai zo ba, in ma Allah ya haɗa mu wata rana, in hanza Allah ya riga ya haɗa damben kuma sai a mu haɗu.
Kisa da nawa da nawa kuke da sarki alƙalin?
Eh, sarki ya yi min kisa biyu.
To.
Ni kuma na yi min kisa guda.
Inda kai masa guda ɗaya. Yanzu in ya zo
Amma ni dama na san tun kisa biyu da kisa biyu da ya yi min. Wallahi Allah ɗaya sani abin da gare na. Amma ni na san idan ana zuwa ruwa na san ranar bari akai.
Haka ne. Musamman inda gari ne ko?
Wallahi duk damben da mun kai sai na kallai ina girgiza kai. Yan uwana yan dambe su ma suna faɗa. Suna cewa wanga dambe dogon dogon da kai ne ya ce wallahi wanga dambe inda ana haka ana samun matsala. Dogon bahagon zai suka ce inda ana irin wanga dambe ana samun matsala. Kai har cikin jama'a na san yaran yan dambe wanda suka ga suka ce inda ana irin wanga abu dambe wata suka ce sai sun ji kunya. Tun ma kamin in kasai wallahi.
Me ya kalar damben yake?
Eh.
Ya kalar damben yake?
To in baka manta ba akwai wani dambe da mun kai can Kano, ina gani ai na biyu ne, kisa da min na biyu ne. Wanda sai da na dahe shi na haushi. Sai da duka na ta taba shi. Da ƙarshe sai ya rato ni sai ya buge ni.
Kai kuma kana ga inda a ce ba za a yi ratayen nan ba.
To amma a'a, ai an ce sanin wurin bugu a dambe ba maki makin banza ba. To ni kuma ina zuwa ai ka san ina faɗa muku wallahi tahiya ne kai bakin ni na mai san ka gane. Ina karatu abubuwa da suke tahiya duk dan namiji da ka sani Najeriya ga abokin namiji na wallahi ko ina dibi da sabogin namiji ka tsaya. Saboda na san in Allah ya so wannan hannu ba wani girma gare ba, amma na san inda dan mai duka inda ya samu akwai matsala.
Ba a cinyewa.
Akwai matsala.
Bagon Alkawoje.
Hannuna bawan Allah ne bawan Allah.
Bagon Alkawoje. Dan bankar sarki a jihar Sokoto. An ce wai dama damban ba rana aka haɗa shi ba. Ranar da aka haɗa damban nan ka ƙi kai. Ka ce ba ka yi.
Na.
A saurari abin da aka gaya mun shi nake gaya mu. Ai ga ka gani. Ka kalli yan kallo. An ce ran da aka haɗa damban nan ka ce ba ka yi. Sai da ka je ka yi lalubo Alƙanin Bello sarki. Ka lalubo shi. Sannan ka zo ka ba da fansan, haka ne?
A'a. Ni ban ma san da ya taho ba.
To.
Ni kai duk wani wanda in dai ba wanda ya yi waya da shi ba, in dai ba ka yi waya da shi ba ya ce ma eh ga nan Sokoto ko kuma ga nan zan shigo Sokoto. Babu wanda ya san ko ya zo. Har mai gidan dambe. Ni dai ya dai iso ban ma gan shi ba sai mai gidan dambe ce kana yi in sama dambe da Ali yanzu ga ce ina yi. Ranan ma shi mai gidan dambe ranan da ya zo ya ce min kana yi in sama dambe da Ali, na ce ina yake ci gashi, ya ce in sama dambe yanzu da shi kana yi, na ce ranan na ce min dai kana yi, na ce ina yi wallahi. Kuma kowa ya sani ranar nan ta maza ina yi, shi mai gidan dambe ya sani kwana 3 an kaɗi an ka ce kada in dambe sai don ban da laya rashin laya na yi kawai. An ka ce kwana 3 kada in dambe kuma kullum ji a yi mai allura. Can to ka gane ko ranar da ya zo ranar to na ce kwana na biyu. Amma shi an muhalli mai gidan dambe ya tambaye ni ina iya, na ce ina iyawa.
Saboda yana ganin baka da lafiya.
Eh. Na ce ina iyawa sai aka haɗa damben to kuma dai bai yi ba sai ce to tun da miya za ka bari gobe.
Ok, shi ya ce a bari gobe ba kai kace a bari gobe ba.
Eh, a to shi ne dan mai ga mini ya ce to sai faɗi don saboda
Shi Ali Kanin Bello ne ya ce a bari sai gobe ko mai gidan dambe ya ce a bari sai gobe? Eh, ya ce a bari sai gobe.
Eh, don ni na hawa naɗi shi ma Ali ya hawa naɗi ya hawa naɗi na hawa naɗi sai shi mai gidan dambe ya ce kai damben Ali da Babu Ali kaji a bashi sai gobe. Saboda ai shi ma don gidan damben shi don Ko ba gaskiya ba.
ya gyaru, eh, ya cika ba.
Shi kenan sai na ce to.
Shikenan da gari ya waye, to kuma ran da duk kuma mu da gari ya waye za mu yi da kuma ranar zan ce kuma kwana na uku magana allura, ai ranar ban ma je an kai mi allura ba. Saboda na san an kai mi allura dan min ban iya yin shi kuma. Allura duk an kai mi tana taba jikina.
To kenan a wannan 'yan kwanaki, a wannan dan kwanan da aka yi ne ka je ka nemo sarki kenan.
A'a. A'a, ba wallahi sa'a ɗaya da a sa'a ce Allah ya riga ya bani. Ko ba sai aka ce a bari dan mai gobe, sannan gari ya waye kuma mun kai dan mai.
Eh, ba abin da kai kenan.
Sannan Allah ya bani sa'a buge shi.
Ana ce ba abin da kai kenan.
Sa'a ce dai kawai dai.
A'a, ba abin da kai.
A'a, sa'a dai ce Allah ya riga ya bani na samu za to.
Eh, an ga a damban nan sai ya kai ka bayan buhu sai ka dawo. Sai ya kai ka bayan buhu sai ka dawo.
Da ai ka san
Da ka rutse da damban ne, ka tsorata da damban ne, to me yasa kake zuwa bayan buhu?
A to ai ka san Hausa sun ce ja da baya ga rago ba tsoro ne ba. Sun ce wai shirin jaran shirin hwada ne. To ina auna abubuwa da suke tafiya ne, ka gane? A'a, kai ni wai mutane suna cewa kaje ni na kaje in dai har na ban yi niyyar dambe da kai ba, to ban ma yi, sai dai in ga ma kai wani yan wuri ka ban je ni idan har ban ra'ayin dambe da kai ko kuma ban jin daɗin dambe da kai, zan ci rana zan ce ma ka yi hankuri. Idan na ce ka yi hankuri, ka zo kan matsa ko kuma ƴan uwa sun ka matsa, ta yi ka yi, ta yi ka yi, to ni wannan ne ko na musu dambe ba zan yi musu yadda suka so ba. Amma in dai an kama na ce ina yi ko kuma ni na je na kamo ko kuma an haɗa na har na ce ni ina yi, to in Allah su zan tsaya in yi. In buge ni za a buge, in kuma bugewa zan yi in buge, in kuma yi za a yi ba kisa ba kisa. Amma wani akasari inda aka samu matsala da ni, wani lokaci dan dambe ko kuma ni wa dan dambe zai kama ni in ce ban yi, dan dambe matsa in ce ban yi, sai ƴan na waje na aka matsa min yi damben, yi damben, yi damben. Haka daga ciki ai ko baka yi ne ba, akwai wasu in sun wani ya ce ma dole ka yi, dole ka je kai, ko ba daɗi dole ka je kai misali. To nan na wani lokaci idan ban yi niyyar ba a zo a tilasta min in je in yi, to aka sirri nan ne aka samu matsala. Shi ne haka ji ana cewa kaza kaza babu alƙawaji wa mutu ya lalace kaza kaza.
Yanzu za mu iya cewa ka ci all over, abin da muke kira all over, ka ci gaba ɗaya a Jamus. Dan yanzu Sarki Alƙalin Bello za mu iya cewa kamar shi ne gaba ɗaya a Jamus. A samu a Jamus in aka ci Alƙalin Bello sai dai a sako ƙasa, ba dai a yi sama ba, haka ne?
Gaskiya haka ne.
Yanzu za mu iya cewa ka ci saman gurma, ka ci saman Jamus gaba ɗaya. A yau yanzu idan ka shigo garin Maraba yau ɗin nan, yau muna Asabar ko? Yanzu sai Alƙalin Bello ya duro gobe. Alƙalin Bello sai ya duro gobe. Ga ka kuma an sa maka dambe da ɗan Yalin Tula. Idan Alƙalin Bello ya duro gobe ɗin nan misali, in ya kama ka, zaka fasa wancan damben da Alƙalin Bello? Idan shi ma na kuɗi ne, shi ma a ce an sa kuɗi.
Eh to eh.
Zaka canza damben kai ko kuma dai zaka ce a'a ba za ka yi ba?
Idan na kuɗi ne, idan na kuɗi ne, in yan kallo sun nuna sun yi son namu ɗin da Ali, sai a fasa wancan. In kuma a'a, in kuma yana yiwa duka biyu ɗin ina yin su dukan su. Sai in yi da ɗaya lontula ko da da safe ne ayi wannan da safe ayi wancan da maraci, duk ina iya yi.
Duk zaka iya yi.
In Allah ya yarda.
A lokacin da ka buge Alƙalin Bello, ko kuma in ce kafin ka buge shi, damun zuciyarka ta baka, jikinka yana baka can zaka buge shi a ranar?
Na ce ma tun lokacin da dan bayan da muka yi can ya kasan, na ce ma ina kallo, ina kallo, ina zuwa ina kallo shi bai sani ba. Ina aunawa, ina aunawa, ina dibi lalle in ana irin waggarin rana ana sai an samu sai ya samu matsala. Tun ba na ce ina dibi wannan abu. To sannan a ranar da na kashi Ali, ranar nan na yi munna ba kai inna lillahi.
Ka ji daɗi?
Na ji daɗi, ba ƙaramin daɗi na ji ba. Saboda ka san menene abu daɗi yawa ma suka zo ba su yi. Kaga na ji daɗi na buge Ali. Bayan hakan inda na ƙara jin daɗi, songon ɗina ya buge min alasar.
Shi ma ya buge ma yaro ya ci.
Yaro ya ci yaro.
Babba ya ci babba ko?
Yaro ya ci yaro.
Babba ya ci babba.
Gida. To duk latuwa da abubuwa ga suna yi min daɗi. Kaga yanzu babu wani ɗan wanda zai tauhi ni da burga.
Yanzu a ranar
Allah ya riga ya kai ni gaba.
A ranar da kai kuka yi wannan bari, zan iya cewa bari, dan kun ci Jamus gaba ɗaya.
Ba shakka.
A ranar wani irin kiraye-kirayen waya ka samu?
Ah, gaskiya na sha kira daban-daban. Maganan gaskiya ga masu yana sun min fata alheri kuma sun min alheri sosai bakin gurgudu.
Ka samu kyaututtuka?
Gaskiya sosai.
Kamar yanzu kaga ai kyauta ce wani ya baka wannan, liman mai tantalaye. Shi kyauta ce ya baka saboda jin daɗin. Ka samu irin waɗannan kyaututtuka ɗin daga masoya?
Na samu.
Ka samu.
To yanzu Bahagon Ali Kawoje, bara mu ce Sarki Alƙanin Bello yanzu ba wannan satin ba, wani satin na sama sai ɓanɓare ya ce zai aza muku. Yanzu banda Alƙanin Bello, wa kake so a ce kuma burinka yanzu kana buri a ce shi ma ka buge shi yadda ka buge Alƙanin Bello?
Ni yanzu gaskiya, ni yanzu magana gaskiya, yanzu a saugar dambe yanzu ni ban da wani haushin gaskiya wani ɗan dambe yanzu. Maganan gaskiya, ba wai ina jin in kunya in fito in faɗi wane ba ko don kai ya sani. A'a, ka san ni magana in dai ko ka san ban cika ƙarya ba. Don ban cewa ban ƙarya, amma ban cika ƙarya ba. Ka sani in ai min abu, idan abu na akwai abin da ka damuwa na, in kuma buge ni an kai zan faɗa an buge ni, in kuma ma ya ne. Gaskiya ni yanzu maganan gaskiya ban san ɗan dambe wanda zan ina da haushin shi ba, ban san shi ba.
Yanzu za mu iya cewa ka ci kowa a Jamus kenan?
To lallai Jamus gaskiya mai naɗe hannun shi, in ka ga ban buge mutum ba to bai in min ne gaskiya. Dama mutum gudana na san ban buge ba shine Bahagon nan na Alƙanin Bello.
Bahagon Alƙanin Bello.
Shi ɗaya ban buge ba.
To oh, na ma tana da Bahagon Alƙanin Bello. Ka ma ka
A'a, ai abin da sanar tura ba da shi. Ko da mu wuce wasu sai sun kira ka ta waya.
Yanzu kai ka ci babban yaro kuma yana ci mata tuwa ƙwarya.
Saurara ka ji. Ko da mu wuce sai kira ka an mai zuwa ma.
Eh, an ce ga Bahagon Alƙanin Bello.
Abance ne.
Eh. Wai wanda yake ma kisa biyu lokaci ɗaya.
Saurara ka ji. Wallahi Ali Ali.
A ba kisa biyu yake ba kisa biyu yake ba lokaci ɗaya ba.
Kana ji? Ba kula shi ɗaya ne wanda ba buge ba duniya ga abokin da ba shi ɗaya ne. Sannan ko shi kuma abinda ka sa shi kuma ban sa yi cikin masu wanda nake ji haushi. Duk da dai ina jin haushi amma ba mai yawa ba, maganan gaskiya. Ko ba gaskiya Allah ba. Akan mi ba na in mun ka zo gidan dambe, wallahi in an shekara in ni ɗaya abokin dambe bai zo ya kama ni.
Bai sai dai an haɗa.
Sai dai in an haɗa. Ko ba gaskiya ba. Kuma in mun ga muna mutunci da shi 100%. Ko ba gaskiya ba. Duk da dai ba haka da so ba.
Ka so a ce dai ko zero ka goge.
na samu ko zero Amma har yanzu dai. Ai yanzu kamar Alhassan ne da Bakon Ziyaro. Ai kaga ya duk da har yanzu ya goge Ko na gani har shuri da komai na ga hina da runguma da rata da kurɗe komai na ga hina za mu yi goge zero Kisa sai ta zo har yanzu zero na go kuma in Allah su bai goguwa.
shi har zai goge zero ya goge. Ita dan ba kisa sai ta zo ai.
To in bai goguwa sai dai ni baka goge zero la waje waje, amma sai dai mutum ya kala. Amma insha Allah shi ma zero shi gaba gon zero bai goge zero, ni ko sai dai ka in goge zero na gaba gon.
Yanzu Bahagon Ali Kawoji, kamar yadda na gaya
Shi ɗaya na sani wanda ban buge ba, abokin dambe na dai.
Yanzu ina ka baro Ali? A ina ka baro Ali?
Ali na jance yana na Sokoto, amma jiya kuma bai zo ba.
Ina Sokoto? Wasu ba su wasu ba su shiga guduwa ba.
Amma jiya na ce ma bai zo
Wasu ba su shiga guduwa ba.
A to ai jiya bai nan.
Eh, ba gan shi ba ko
Duk wanda bai nan dai gidan jiya da gidan damben bai nan.
Eh, to kai ba wasu ba su ko tsorata kai da ka baya nan zaka ce ko ya je lalubo ka ba ne.
A'a.
Ka sa ka ƙara
Ba shi ba, ajo ne an za a yi ma yaro na. Autar reza. Kuma sanadiyar shi kuma ni na kawo shi garin ga. Sanadiyar na zo nan ajo na za a yi na kira na ce taho ya ta ya taho. Yanzu ajo na shi kuma za a yi mai yanzu ajo gobe. Kaga ni kuma dole in ga hali in dai lamun lahiya ya kamata in hanzarta.
In dai akwai halacci.
Ai ban so baro can ba saboda na san in na gudu wasu za su kawo nasu maganganu. Amma akan abubuwan na auna idan ban zo ba yaro nan ko dai kowa na faranta ma shi ban ma yarda da shi ba.
Kafin ka zo garin nan ka ji labarin an sa maka dambe da ɗan yalan tula? Tun kana Sokoto ko kuma sai da ka zo garin nan ka ji labari?
Na ji labari. Na ji labari.
Wa ya gaya maka cewa ka za a samu?
Ni waya ta nuna min. Don na zauna na ga inda kai hira da shi. An ka ce gashi nan.
Baka katse ba kuma.
To abokin nan menana.
Gaskiya ne.
Na buge shi ya buge ni, na buge shi ya buge ni. To don me zan kaje mai?
Me yasa da yawa 'yan dambe zaka ga wani sa'in manya ba sa ba su wahala, ƙanana suna ba su wahala? Misali kan babban ɗan dambe zaka ga babban ɗan dambe abokinsa bai ba shi sha'awa, bai ba shi wahala kai. Amma za ga ƙaramin ɗan dambe wanda kila ba mi ne ma sai zo yana baka wahala. Kana fuskantar irin wannan kai ma?
Gaskiya ni ma gaskiya ina fuskantar irin wannan.
Yanzu kamar shagon Habucin Gam.
Kaji wani.
Eh, kaga shagon Habucin Gam dai wannan aljanin Nokia duka ɗaya yake masa.
Kaji ko?
Yana kifar da shi. Amma kai yanzu in ka zo kuma dambe da shi wahala yake ba.
Sosai. Wahala. Akwai kuma yaran mu Bara ma na ji da wasu yaran garin mu. Wasu yara na. Su ma na ga wani yaro insha Allah dambe biyu ne suka ko dambe uku, duk dambe suka yi kisa yana kashe shi. Kisa ƙwarai ya kai mai.
To.
Amma ni sai na auna in muka yi ko da zan buge shi sai na yi kamar ina sai na zajirce sannan in samu.
Eh, kila ƙarshen ka zo ka ji ciwo kuma.
Eh.
Kawai kai yake baka.
Abin ni ma gaskiya na yi ta nazarin wannan abu, na yi ta nazarin wannan abu.
Kai tunanin ka daina dambe da shi.
To ka dibi tashi Ramadan, har Ramadan ta gama tashi ne har yau bai taɓa buge shi ba buncin galba.
Eh, bai taɓa buge shi ba.
Amma yaro ya buya mai kisa biyu ne ko uku.
Eh.
Amma har yau Ramadan bai taɓa buge yaron nan ba. Kuma har ma an ga dibi har gobe ai shi ma alasa gahi da ta amma sau ɗaya ta buge shi. Amma kuma yaron nan shi in tashi har gobe yaron nan shi jawo bunjin ga har gobe bai ki ba su yi dambe da alasa. In dai alasan na ba shi dambe. Shi matsala ne Allah haka Allah
Wato kenan abin da ne ma na fahimta din haka ne kenan. Karami ya baka wahala, babba kuma ka zo kila wanda ake ganin shi mai tashe ne ka zo ka buge shi.
Ƙarami.
Amma dan ƙarami ko wanda ana ganin ba mi ne.
Abin da ka sa duk dan dambe.
To me yake kawo haka amma?
Duk abin da ka sa duk dan dambe yaro yana ba shi matsala misali. Wani ya da so in za a ko da wani ko da za a buge ya da so abin ƙwarai buge shi. Ka fahimta? Wani ya da so Yawwa, to dan dambe duk bai so haka nan shi kuma.
Wanda in ya buge ka ba kai kai suna ba shi ya suna.
Shi na wani ya taka da wanda ya da wani wanda ya dan rinjaya yana wasu wasu.
Me isa to tunda kai ma sai da ka buge babba kai suna, me yasa baka son ƙarami ya buge kai suna?
A to ai haka abubuwan suke da, amma dole ne ko an kira na sanji, amma dole duk dan dambe wanga abu da kaje yana shakkun shi. Amma haka nan haka nan haka tunda wani ka buge kai suna shi ma haka da haka nan wata rana yau da gobe kana ganin nasara, kana ganin kamar alama zaka ci banza, wata rana sai ta hau kan mu. Duk dan dambe yana da wanga abu.
Bahagon Ali Kawoje, lokaci na hararan mu. Wannan damar da zaka fafata gobe da kai da ɗan Yalan Tula. Eh, me zaka ce wa al'ummar jihar Nasarawa ganin cewa wasu ba san ma ka zo ba, yanzu dai za su gani a yanar gizo cewa ka shigo jihar Nasarawa?
To mutane na faɗin duniya dai gaba ɗaya masu ya san fita mu kowane gehe Jamus da Gurma da Kudu. Kowa da kowa ina mai fata tiri. Allah ya kai mu gobe a taya mu da addu'a. Allah ya ba da sa'a in kawo abin nan tuntumin harko.
To masu kallo, kamar yadda kuka sani dai, na san kun san wasannin da aka sa ga dai Bahagon Ali Kawoje ya duro jihar Nasarawa gidan damben Idris Ɗanbarewa domin shirin fafata yaƙin hannunsa da shi da ɗan Yalan Tula. Kuma kamar yadda na gaya muku akwai damben autan na Aisha da ɗan Alin ba ta isa shi ma damba ne wanda yake za na san cewa za a yi kare jini buri jini. Sannan akwai Manu Rodi, Manu Karfe, Manu Kanin Garkuwa wanda zai fafata damba da shi da autan Garba na Malumfashi. Shi ma damba ne wanda za a yi cewa sai an tashi da ba za mu iya cewa ga wanda zai nasara, amma dai kowa san waye Manu Kanin Garkuwan Cindo. Kuma shi ma autan Garba dai mun san ba gudu yake ba. Dan haka masu kallo, wannan shine dan somin tabi da muka fara kawo muku na shirin waɗannan wasanni da Bahagon Ali Kawoje kafin Allah ya kai mu gobe Ladi mu kawo muku gaba ɗaya wasannin a tashoshinmu na sada zumunta, musamman Facebook, YouTube, Instagram da kuma S wato Twitter kenan. Masu bibiyan mu a tashoshinmu na YouTube, za ku lalube mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya a YouTube. Masu bin mu kuma a Facebook, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da Matatar Gaskiya Dambe. Haka masu bin mu a Instagram, wato za ku lalube mu a Matatar Gaskiya, haka X Twitter shi ma Matatar Gaskiya, haka wato TikTok shi ma Matatar Gaskiya, domin lalaba irin waɗannan ƙayatattun firarraki da kuma wasanni na dambe. Masu kallo, kamar kullum kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.